Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Ne da suka ɗan tutturo, sai nake ganin bari mu ɗan taɓa wasu ɗan kaɗan daga ciki, in ya so sai mu ɗora akan wannan maudu'in da za mu tattauna a kai. Da farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, Allah ya maimaita mana ya sa mun yi ibada." To wannan dai fatan alkhairi ne kenan na bayan sallah. Sai wannan ya ce, "Salam, wace gaɓa ce mace sai dai a bita tana kallon kanta kamar headmaster?" Ji Bature Alasan. To.
To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, tattaunawar akan rushewar gidan aure ne. Me yake kawo rushewar? Kuma idan ya rushe me yake faruwa? Me illar haka? Kuma ya za a kauce wa rushewar? Mun faɗo matakai uku na rushewar: kafin aure, lokacin aure da bayan an yi aure. Dukansu mun tattauna. To wannan tambayar ina kyautata zaton mai bibiyar shirin ne.
Sosai kuwa.
Wato yake tambayar wai akwai wane lokaci ne da mace sai dai a bi ta. Gaskiya a duka lokutan rayuwa babu wani yanayi da yake warranting a ce wai mace sai dai a bi ta. Babu. Akwai da yawa waƴanda suke wa mata jafa'i na irin wannan. Akwai waƴanda suke faɗarsa kuma ta fuskar nazari. Za su ce macen ta zama sarauniya ko tana wani yanayi. To yanayi ne da take shiga wanda mu'amala da ita ne salon ya kamata ya canja. Ba wai binta ake ba. Abin da ya sa namiji yake ganin bi ne, rawar ce ta kiɗan ne ya canja, sai yake zaton wai abin ne ya dawwama a haka. A'a, ai 'ya'yanka da ka haifa, Anty Lami, yaron da da kake tsoratawa da dodo, kar ka shiga dodo, ko ba zan je unguwa da kai ba. To idan ya kai shekara 15, za ki ce ba za ni unguwa da kai ba ko ga dodo? Sai salon yadda kake mu'amala shi ya canja. Binsa kake yi? Idan kai shekara 70, yana shekara 30 ko 40, za a zo neman aure a gidanka ko wani abu ka ce a jira shi. Binsa kake yi? A'a, mu'amalar ce ta canja. Saboda yanayin abin tarbiyyar naka ya canja. To ita ma mace tana da ɓangarori da yawa. A ɓangare na farko kan ku yi aure, da soyayya da dabara da farantawa da burgewa kake mu'amalantar ta. Da haka kake, ba kuma kana yi don tsoro ko don biyayya ba ne gare ta. Idan ka aure ta, ta zama subjected to kai, ita kuma a wannan lokacin ƙoƙarin faranta maka take da nuna biyayya wanda shari'a ta ce. Idan ta ɗaga muka ce to tana gidanka, amma ta canja daga yadda take, yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata. Ta canja, Anty Lami, daga matarka yanzu ta zama uwar 'ya'ya, wanda muka buga misali muka ce ko da baiwa ce ta zama ummu walad, uwar 'ya'ya ko kuma uwar ɗa. In dai baiwa aka yi sadaka da ita ta haihu, to yadda za a mu'amalance ta sai ya canja daga yadda ake mu'amalantar ta sanda tana baiwa. Har wasu malaman suka ce kada a sai da ita, sai dai a yi haƙuri in ka mutu ta zama 'ya. Saboda albarkacin haihuwa. To kai ma daga cikin dalilan abubuwan da za ka kalla za mu baka guda huɗu ko guda uku saboda lokaci. Na ɗaya, lokacin da matarka ta haihu, idan kana mu'amalantar ta, dole sai kai taka tsantsan da yanzu ina mu'amalantar uwar wasu ne. Ba binta kake ba, amma saboda 'ya'yanta da kake mu'amalantar ta suna kallon ka, za su yi ma hukunci. Suna kallon ka, za su koyi mu'amala. Sannan na biyu, shekaru. Akwai scientific proof da suka faɗa abubuwan science, wannan menopause ɗin nan da suke faɗa da waye, mace tana canjawa daga lokacin da yadda dai ta canja sanda tana ƙarama.
Ta shiga shekarun balaga, ɗabi'unta suka canja, rawar kai da jin na isa da sa'insa da uwarta da wane ne. To haka lokacin da take fita ma daga lokutan da za ta yi period, to shi ma wannan ɗabi'unta suna canjawa completely.
Mm. Mm. Canji. Canza.
Mafi hatsarin ɗabi'arta da yake canjawa shine za ta zama too aggressive. Za ta yawaita fushi da fusata.
Fushi.
Wannan kuma is scientifically proved. Ba matarka ba ce, ba iya wance ba ce, haka take. So kaga ashe nan ma ba biyayya za ka yi mata ba, a'a, wani ne kana zaune da shi yana cikin normal sense ɗinsa, kuna raha. Anty Lami, yanzu akwai ƙawarki in kun haɗu za ku tafa kuna raha. Sai ta zo ta ganki kicin kicin kina cikin wata damuwar. In ta zo ta ce za ta yi miki raha, za ku zauna lafiya? To ita ma waccan matar yanayinta ne ya canja. Saboda haka yadda ka canja yanzu waccan ƙawar taki, in kuwa ta zo ta ja jikinta kuka gaisa, to hajiya ya gida, ta ɗan koma gefe, tsoronki take ji? A'a, dabarar ku ci gaba da zama lafiya ne. Amma in bagwariya ce sai ta abin da yake yi, sai ki huce haushin kaza huce kan dami. Su ma mata to ba bin su ake ba. A wani yanayi suke wanda mai hankali sai ya mu'amalance su a haka. Mu'amalantar su ne.
Mm.
Sannan abu na uku da za mu tsaya a kai shine yanayin rayuwa. Akwai abubuwan da muke wa matanmu turke da shi, Anty Lami, da shi suke bin mu. Duk wanda ya bi wani da dalili. Ba wanda yake biyayya haka kawai. Shi yasa nake ƙalubalantar maza, wai wallahi tana so na don kuɗina ne. A'a, kai don kuturtarta da muninta kake santa.
Kake son ta to.
Ita ma da dalili da kake santa. To don ta so ka da wani dalilin, ka inganta kuɗin, sai kuma ka shigo da wani dalilin a zamantakewar ku.
Cewa ba.
Da yawa sun shiga musulunci saboda kuɗi, amma sun fi ma 'yan ciki ba shi gudunmuwa. Niyyarsu ta canja, suka karɓi addinin kuma karɓar da wanda ma ya shiga don haka kawai babu. To na ukun shine tirken da ka ɗaura matarka, in ka ga tirken yana rawa ko igiyar ta yi siriri za ta tsinke, to sai ka canja alaƙar. Kana aiki ka yi ritaya, kana kasuwa, kasuwa ta yi ƙasa, yanzu ita take ɗaukar rabin nauyin gida. When you share the responsibility, you have to share the authority. Sai kai adjusting, ba binta za ka yi ba, amma zama mijin hajiya. A gangara buƙatar ba shi ne kai jagoranci ko kai mulki ba, ko ka faɗa ba a yi maka musu ba. Buƙatar shi ne ka kai iyalinka ga tudun mun tsira. Ku anfusukum wa ahlikum nara. Ka tserar da kanka da iyalinka daga wuta. Saboda haka lokacin da rawar ta canja, kada ka dage tunda ta fara aiki ta raina ni, ba raina ka ta yi ba. Oga, ranka ya daɗe Alaji, ni ma bari na harkar ma hajiya Modibo, ba raina ka ta yi ba. Yanayi salo ne ya canja. Malam ɗanka ma in ya wala akwai wani uba da na sani mai girman kai, amma da rauni ya riske shi ɗan yake ɗaukan ɗawainiya, wataran in ɗan ya miƙa maka kuɗi sai kiga ya sa hannu biyu.
Ayyo.
Ya ce yaron yana ba shi haƙuri, kaga kwana 7 kenan ban zo ba mun gaisa. Ya ce ai ba komai. Ya ce wannan yanayin rayuwar ai kana ma ƙoƙari. Da ya tafi nake tambaye sai ya ce to ya zan fushi da shi. Ya ce ni sanda ina jagorantar na yi abin da ya fi haka suka yi haƙuri da ni.
Haka suka yi haƙuri ƙwarai.
To da Allah maza, wa'annan ne gaɓoɓin da ya kamata ka canja alaƙarka da matarka, ba wai biyayya kake mata ba, balantana ka ji ƙasƙanci.
Mm. Mm.
A'a, dabarun rayuwa ne.
Ka san Malam Bahaushe wai sai ya ce mijin Hajiya.
Eh, in an ce wai mijin hajiya.
Eh, mijin Hajiya.
Yo ni ba banda mugunta ai na ce a saman hajiyan kika ƙi samo mun.
Ai waɗanda suka gane cewa suke ko kuma a ce mijinta ce ko sai ya ce kanta ce nema.
Wallahi.
To ka ga yawa kansa dabara.
To ai buƙatar majiya da sallah.
To amma wannan ai ziga ce ma.
Anty Lami, duk ikon da kai idan baka kai iyalinka ga nasara ba, me amfaninsa?
Ƙwarai. Me babu wallahi babu.
Ka saki mace biyar ko ka zage ta ka dake ta, ‘ya'yanka sun taso sun tsane ka, rauni ya riske ka, sun kasa ma biyayya su shiga aljanna saboda tunanin abubuwan da ka sa musu na damuwa.
Mm. Taƙamar wani abu.
To me ribarka? Da Allah mu dinga gane ba ko da yaushe ne iko yake da amfani ba wallahi.
Yake da amfani. To wannan ya ce salam, ina muku fatan alkhairi. Ni tambaya ta ita ce me yasa maza suke a ruɗe da tunanin iyali kuma suke hangen ƙara aure ko kuma ma su ƙara? To ga wani nan.
To wannan mace ce da alama, to amsar ki na jikinki.
Mace ce, a'a mace ce dama daga ƙwarai.
Bari mu saka hannu a aljihunki mu ɗauko kuɗi mu miki kyauta.
Eh.
Wato abin da yake faruwa, kalmar farko da kika faɗa, a ruɗe suke.
Mm.
Wanda yake ruɗe baya gane meye maslaharsa.
Sosai.
Shi ya saka idan ya shiga ruɗaɗɗe, akwai wani ɗan kawu ina yawan ba da misalinsa. Mun zauna a Ɗorayi tare da su Anty Lami, sai danginsa suka zo. Ya zo ya tarar gida da mutane, sai ake cewa wai an duba gaskiya kowa ya yarda cewar matar shi ta yi mishi asiri, ta mallake shi, ita take juya shi. Shi yasa suka zo, su ba su yarda ba. Sai ya ce to ana ganin sa kamar mara wayo. Sai ya ce kun san shi wanda aka yi wa asiri. Wanda aka yi wa asiri baya gane an masa asiri. Ya ce amma ku tunda kun gano, da Allah ku karya. Da Allah ku karya asirin tunda kun gano.
Kun gano.
Ce amma wanda aka yi asiri baya gane an masa. To wanda ya ruɗe baya gane kansa. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya yi mana wani ƙalubale. Ya ce mu taka tsantsan, in ba haka ba za mu shiga yanayin da nasullaha fa an samu an fi samu. Sai mu in muka mance Allah sai ya mantar da mu kawunanmu. Da yawa lokacin da namiji yake in search of comfort, ruɗewar kenan, ya zama yana shekaru 40 da nauyi ya hau kansa, yana ganin ya cancanci kuma abubuwa da yawa, kuma ya zama confused. Yana so ya gaya duniya waye shi, yana so kuma ya ci gaba da maintaining kaza, yana ruɗu. To wannan yana zama yana shiga search of comfortability, neman comfort. A wannan lokacin Anty Lami kamar a ruwa yake, duk wanda ya miƙa mara igiya zai iya riƙewa. To arashin da ake samu, ita ma matar tana shigen lokacin, sai ta kasa lallaɓa shi ɗin da nuna masa duniya yana da masoyi. Saboda a lokacin yana rasa masoyi ne, ko yana rasa Anty Lami masoyi na gaskiya. Kowa zai ga kamar ya dogare abin hannunsa yake so ko tsanarsa yake don ba shi da abin hannun. Wani mutum ya zo zai mutu sai ya suma, bayan suman shi sai ya farfaɗo. Yana farfaɗowa sai ya ga a jikin gadon shi ga matarsa, ga 'ya'yansa, ga babarsa, ga babansa, ga 'yan uwansa suna kuka. Sai yake tambaye su, me yasa kuke kuka? Sai babansu ya ce yanzu ai kai ne uba, in ka mutu ya zami da rayuwarmu? Babarsa ta ce in ka mutu yanzu ni gara ni in mutu kai ka zauna. Mutuwa zan ya zan yi wa zai iya lura da ni, ga rashin lafiya ga kaza. Ya ce matarsa fa ta yabe shi ta faɗi yadda yake kula da su. Ƙannensa fa suka faɗi zumuncinsa da alherinsa. ‘Ya'yansa fa suka faɗi su kai ne rayuwarmu abba. Sai ya sa kuka ya kuma suma. Da ya farfaɗo sai suka ce me yasa kai suma kake kuka kai kuma? Ya ce wato duk cikin ku ba wanda ya damu da ya zan haɗu da Allah. Ba wanda ya damu da rayuwar tawa rayuwar.
Kowa buƙatarsa.
Kawai kuna kuka ne don in bana nan taku rayuwar za ta tagayyara. To a wannan salon namiji yake a wannan shekarun. To lokacin duk da ya ga wata suka haɗu Anty Lami ta nuna maka kamar ita mai tausayinsa ce, ko kuma za ta ba shi wancan comfort ɗin. Allah sarki, Allah kaza. Yana zaune da matarsa shekarar ta 17, shekararsa 17 ko 20, amma wannan makirar daga kwana ɗaya wai ta gano wai da ƙurji a idonsu a gefen kuncinsa, bari in cire ma wannan ƙurjin kaza. Allah sarki, sannu, yau ka ci abinci, yau kaza. Can kuma ana cewa bai kai ba, ba a raba da kai ba.
Ana
So da haka lokacin da zai ɗauko auren a zatansa maslaha yake ɗaukowa, ko kuke ganinsa a matsayin badin.
ɗaukowa ya kawo.
Sannan na biyu, wata wutar in an farara wa mutum suke cewa abin da ya koro ɓera daga rami ya waɗa wa wuta ya fi wutar.
Daga rami ya faɗa wuta.
To wataran wannan psychological trauma ɗin da violence ta da hankali hana shi kwanciyar hankali da kuke a gidan, wallahi yana gwammace ko ina ne ya tafi. Akwai wanda na sani, na taɓa faɗan labarinsa, yana da ƙamfar hannu da rowa, amma aka ce da daddare ana gane yana ɗakin ɗaya daga cikin matansa idan ya dinga siyan gyaɗa, rake, nama don kada a tashi daga majalisa, baya so ya shiga gida.
Wai Allah.
To wannan turomar tana sawa ya ga ko me zai fanjama, ya fanjama ya je ya ƙara aure.
Ya fanjama, eh.
Amma ba tsanaki ba ne, ba hauka ba ne. Na uku da za mu tsaya a kai shine ɗabi'arsa da aka gine shi a kai. Daman da bai ƙara auren ba ma manage yake. Malam Ibrahim Khalil ya ce duk namiji ba wanda zai ce baya son ƙarin aure. 80% ko 90 sai dai kai sun ce ai wannan yanayin rayuwar nauye-nauye. Amma natural ne, is purely natural.
Kuma ba tsanarki aka yi ba ta gida, ba yi wahala yake so ya ɗauko muku ba. Sannan kuma ke ma kina kuma tunzura shi, duk dalilan da za ki faɗa na maslaha ki ne. Yanzu in ka ɗauko ta mu ma muna ci da ƙyar, ya za mu kina so ya ƙare a kanku kenan, shi kuma zuciyarsa abin da za ta gaya mar. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan maza, wannan ba ziga ce na a ƙara aure.
A su ma yi man.
Allah?
A su ma yi mana. Assalamu alaikum. Wallahi wannan magana da kuka faɗa kamar danni kuke yi. Domin wannan magana taku haka ta faru da ni. Yanzu haka a cikin yanayin da nake mun rabu kuma gaba ɗaya yarana sun guje ni. To ka ɗau hannu, ban sani ba mace ce namiji ne.
Mace ce da alama.
To kawai daga ji sai ka yanke. Yanzu haka ma namijin ne.
Ai su ne masu kukan yara.
Ai su maza ka ga ba ruwansu da yara dama.
Sun guje su.
Sun yi sake in ma kin ɗauka kin tafi da shi ruwanki.
Yauwa, musamman na yanzu wallahi.
To kuma ka ga in uwar ita ta ja su a jiki ta nemi su abu, ai dole su guje shi. To duk dai.
Eh, to ai ba kasafai namiji yake kukan 'ya'ya sun guje shi sai sun kai moro. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa. Hulasa ce kawai, ɗan sharhi zan na minti 1, wato abin da yake faruwa, Anty Lami, lokacin da ma'aurata suka haifi 'ya'ya, rayuwarsu ake gaya musu yanzu sun yi sadaukar da wani ɓari na rayuwarsu zuwa ga wasu. Misali da za mu fitar a cikin tarihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya jarraba Annabi Ibrahim da jarabawa mai nauyi, sai Annabi Ibrahim kuma ya ci jarabawa. Amma malamai da suka kalli jarabawar, Anty Lami, sai aka ga da ayar ta ɗau salo na zamanmu na zamani, da sai a ce an jaraba Annabi Ibrahim da ɗan Annabi Ibrahim da matar Annabi Ibrahim da jarabawa mai girma. Mece ce jarabawar? Allah cewa ya je ya yanka ɗansa guda ɗaya. Ɗan na waye? Babar tana nan. Shi ɗan ransa ne. Tunda Annabi Ibrahim sai da ya gaya mar. Amma sai aka dunƙule aka nuna nauyin yana kan Annabi Ibrahim ne. Kamar shi aka ce ya yanka kansa. So ma'anar abin shine rayuwarmu idan muna da 'ya'ya ba tamu bace mu kaɗai. Sayyidul ummu khadimuhum, alwalad min kasabi abi. 'Ya'ya aiki ne na iyayensu. Mu dinga taka tsantsan gurin ɗaukan hukunce-hukunce. Lokacin da muka fara tara zuriya, wallahi, wallahi mummunan ƙabari muke gina wa kanmu wanda za mu shige shi a duniya da ranmu, sannan za mu tashi a cikinsa gobe ƙiyama a gaban Allah. Sai mun taka tsantsan idan rabuwar auren ne, mu yi ƙoƙari ya rabu cikin aminci da salama. Saki biyu ne, ku riƙe da kyautatawa ko ku rabu da kyautatawa. Daga cikin tasirin abin, Anty Lami, shine wannan da mai rubutu ta faɗa ko ya faɗa. Anty Lami, duk sanda aure ya samu matsala, to ‘ya'yanku kun haifar musu da wannan ake cewa, Anty Lami, kun haifar musu da mayanka biyu, abbatuwa biyu ba, mai raba hankalin ƙuda.
Sosai.
Wallahi suna cewa confusion suke shiga. Wa za mu bi? Da wa za mu daidai da gida, wane gidan za mu zauna? Wata tana kuka an ebe mata ‘ya'ya bayan haihuwa, bayan rabuwar aure. Da na yi mata muka tattauna doguwar tattauna, Anty Lami, sai ta ce, "Malam, gaskiya ka faɗa." Na ce wato da ina faɗa kin ɗauka ƙarya ce. Na ce duk wanda ya ebi 'ya'yan a cikinku, in bai taka tsantsan ba, zuciyarsa kuma tana zuciyar 'ya'yan tana gun ɗayan.
Gurin ɗayan sosai.
In uba ne ya ɗauka, kullum suna jin haushin riƙon da yake musu, suna ganin da uwarsu tana nan. In uwa ce, suna ganin dan ba gidan ubansu ba ne. To wannan abin darasi ne daga cikin masu sauraro sun ba mu. ‘Ya'yan nan timing bomb ne idan ba mu yi musu mu'amala mai kyau ba. So mu taka tsantsan da harkar aure. Kuma wallahi wannan guduwar da kike ce ko kace ya guji sun guje ka ‘ya'ya, wallahi abu ne mai sauƙi na cikin azabobi na kasa jurewa aure a lokacin juyin bakwai. Wallahi za ku je ku shiga fitintunu waɗanda Allah ne kawai zai iya ba da mafita a kansu. Allah ya datar da mu.
Amin. Malam, mijina baya bani haƙƙina na aure. Yanzu haka kusan wata 9 kenan. Wallahi na fara gajiya. Don Allah a bani shawara.
Wa'innan
Ina jin bata ji shirinmu na neman haƙƙi haƙƙin nan ba.
Ai Mun yi magana akan neman haƙƙi gaskiya da yawa, amma dai zancen gaskiya Wannan shine ki kira lambar da kika rubuta, Hajiya Saƙo, za ta tsara yadda za a yi magana one on one da ke, amma ba maganan media ba ne.
Da an yi shi. Haƙƙin ma wane iri?
Amma dai muhimmin abu na kurkusa da muka fitar a nazari, malamai manazarta suka fitar, mu muna bibiya muna saurara, shine Anty Lami, duk wanda ya ce an hana shi haƙƙi, sai ka gano ya je karɓa haƙƙin ko bai je ba, kuma ta wane salo ya je karɓar haƙƙin, kuma me yasa aka yi denying mishi haƙƙin. Ku iyaye ne, Anty Lami, amma duk yaron da ya zo ya ce muku an dake shi a waje, kuna cewa me kai masa?
Ƙwarai.
Haka tambayar take ko? To ke ma haka, a haƙiƙani yadda abu yake normal, wanda normal circumstance shine namiji zuyyina linnasi hubbi shawat minan nisa. Abubuwa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa rututu, Anty Lami, wa'inda ya ƙawata wa namiji a kansu. Amma kin san me zai burge ki? Sai Allah ya saka mace ce a farko. Kin ga dai aka ce nisa ko aka ce mata. Daga mata sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ‘'ya'ya. Sai aka ce masa tara dukiya, zinare da azurfa da dawakai, motoci kenan ko na ƙalƙali, da dabbobi na kiwo da abinci. Wajen abubuwa bakwai, amma a cikin abin da Allah ya ce ya ƙawata wa namiji, mace ce a farko. To duk dalilin da zai sa namiji ya ƙaurace wa matar da take tasa ai wata 9, ki fara yau kanki hisabi, ki gano dalilin. Akwai abin da muke cewa mane. Wani ya je yana tafiya, a hadisi ingantacce ma'aiki ya ce ya sha wahala, as akbara, ya yi ƙura, ya yi buɗu-buɗu, ya ɗule safar tafiyan mai tsawo, Anty Lami. To wa'innan lokaci ne da Allah yake amsa addu'a. Ga satar amsa ga almajirai 'yan uwana, sanda ka shiga damuwa ko kai matsananciyar tafiya ko wani abu, ka ɗaga hannu, duk wannan tsofaffin addu'o'in naka, buƙatun nan da kake so ka roƙi Allah. Shi ma wannan mutumin sai ya ɗaga hannu sama. Wani sababin na amsa addu'a, yana roƙon Allah shi kaɗai. Da sunan da malamai suka ce da shi ne yana ɗaya daga cikin manya-manyan sunayen da in kai kiran Allah yake amsa, shi ne Rabbu. Suka ce shi ne kaɗai a cikin sunan Allah fitacce wanda za ka iya jingina kanka da Allah. Rabbi Allah, ya Ubangiji na. Amma Allah ba haka ce Allahi ko me ba ko na. A Rabbi, ya Ubangiji na, Rabbana, ya roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ta yaya Allah zai amsa mar? Duk ya cika sharaɗin addu'a. Amma sai ya zo da wani guzurin wani abu da yake rushe sharaɗin. Shine ya ce abincinsa fa haram ne, abin shansa haram ne, ya yi guzuri da haram, ya yi tufa da haram. Ya ce fa anna yustajabu lahu. To ke ma yanzu duk wannan ƙawatawar da aka yi miki, kuma mafi yawan matan da suke faɗan wannan ko za ki ga a halitta ya kamata duk namijin da ya kalle su ya sha'awarsu, mafiya yawansu. To amma wannan yana ɗaya daga cikin factor, kina da wani abu da ya haramta mishi wannan. Na biyu, akwai wanda daman kwando ta siya, wani ne mai commitment da rayuwa. Anty Lami, zai wata 2 3 baya gari, ta ga kuɗi, ta ga ɗaukaka, ta aure shi, kuma ya ba ta kuɗin da ɗaukaka ya fita sabgarsa. Kuma ta kasa ya za ta samu kuma wancan, ta yaƙo wancan, tunda ta samu kuɗi da ɗaukaka a banza. To shi kuma ya za ta karɓi haƙƙin auren nata da dabaru. Da yawan matan wasu manyan gidajen suna kuka da haka, saboda wani namijin ba macen ce a gaban shi ba. He is highly committed akan wasu abubuwa. Wani kuma in ba mai tsoron Allah ba ne, yana da wani hanyoyin da yake bi.
To amma ya zaki ke ki dabara ke rayuwa shine in kin kira lamban Allah da on personal ground za a tambayoyi sai a faɗa.
Bari na faɗi lamba saboda ni na sha'afa ma ban faɗi lambar tun farko ba. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto wasiƙa domin tambaya. Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi. Don Allah a bani shawarar yadda zan inganta zaman aurena. Ina cikin wani hali, mijina ma'aikacin federal government ne. Tun da can ma ba mutum ba ne mai son hidima. Shekaru 10 baya sai ya nuna ɓacin rai, sai na nuna ɓacin rai sannan zai mun kayan sallah ni da yaranmu ɗaya. Yanzu ya ƙara aure, wallahi ta kai jallin da kayan abinci ma sai dai mu karɓi bashi. In wata ya ƙare mu biya mu sake karɓan wasu. A hakan ma ba wai yana isa ba ne. Sauran haƙƙoƙin wallahi kaf baya saukewa. Ga shi ba mazauni ba. A tashi lafiya. To ko za mu tsaya ne saboda ba mu ma ɗora abin da muka in ya so wannan ɗin ma tashi a kanta wani satin. Na ga lokacin
Eh to bari mu yi mata tsumbure tun da wani ya ji tambayar. Tsumburen kawai da za mu miki.
zan bar tambayar Allah yadda sai mu daɗa tashi a kanta.
To tsumburen kawai da za mu miki wanda dai za mu tashi a kai, akwai mutane wanda Anty Lami ɗabi'a ce. Ɗabi'a ce. Maruwata ne, masu kamfar hannu ne, ɗabi'a ne. A haka aka halicce su. Akwai waɗanda yanayi ne yake mai da su. Akwai waɗanda yanayi ne, amma ban san yadda zan ce situation ba, circumstance da situation. Ban san yadda zan Yauwa, wani dalilin.
Dalili ne dai. Wani dalilin.
Ma'anar yanayi, akwai kin ga yanayin da mutum za a ce ya kai shekarun son kuɗi. To amma circumstance shi kuma zai iya yiwuwa a nan ya ƙi kashe kuɗi, a can ya kashe kuɗi. Kin fahimce ni? To waɗannan abubuwan guda uku ababen lura ne. Na huɗunsu wanda yake shine ogansu shine shi kyauta da yalwata hannu ba ɗabi'ar ɗan adam ba ne. Na cire ɗabi'arsa da Allah ya halicce shi ba ɗabi'ar ɗan adam ba ne. Shi ɗan adam da ruƙe hannu, Allah ya mana gori ya ce da za a ba mu duk abin da yake duniya, da ba za mu iya ciyarwa saboda tsoron talauci. To addini da life experience shi yake canja wannan abin. Saboda haka ciyarwa da ɗaukan nauyi ɗabi'a ce mai daraja wanda ba kowa Allah yake muwafaƙa da ita ba. Ki riƙe wannan, in mun zo sati na gaba kuma ga ƙalubale, ke kuma yanzu ki koya wa 'ya'yanki ɗaukan ɗawainiya.
Insha Allah.
Wata ta koka cewar wai mijinta sai ya ƙi siyo gawayi, sai ce ga 'ya'yanki nan sun gama sakandare, komai ni zan siyo. Ya fito da kuɗi ya ce wallahi da kuɗin ba za a siyo ba, su ba za su yi komai ba.
To. A raba kenan.
Yaran sai su je a siyo gawayin. Sai ta zo take kawo kuka da muke tattauna da wata anti ta. Na ce wata baiwa Allah ke ma ki ɗora musu wani nauyin. Yanzu ya ce da haka za su saba rayuwa. In kika bari sai babansu ya mutu ko kuma sai sun aure, wallahi kin cuci matarsu.
Amma ta tabbatar da tarbiyyarsu, kar su je su ɗau kayan wani.
Na ce tunda suna sana'a, ki ɗora musu responsibility na yau da gobe su saba.
Yauwa to.
Zai taimake ki, zai taimaki rayuwarsu. Zai zama fi amwalihim haqqun ma'lum. Za su ga duk ₦10 in sun samu sun yadda akwai wani mai haƙƙi na ₦2, 3, 4 a cikinta. Amma Allah akwai mutumin da ɗan mijin ƙanwarsa ne yake gaya, ƙanin matarsa ne yake gaya. Yake cewa Anty Lami shi da kansa yake faɗa. In ya ga matarsa tana kyauta, ya ce wallahi ni ban iya ba. Kin ga dai na fi ki kuɗi amma wallahi ba zan iya ba da wannan abu.
Ba zai kai ya bayar su rabu.
To lokacin ma'aiki sai wata ta kawo ƙara sai take cewa mijinta yana da kamfa hannu. Sai ma'aiki ya ba su wata fatawa. To abin da muke na nazari a ciki mu bai ce tsinanne ba ne, bai ce lalatacce ba ne, bai ce a kashe auren ba. Sai ya ba ta fatawa yadda za ta yi maganin matsalar. To ke ma da alama tafiya ta fara tafiya, ki biyo mu a sati mai zuwa insha Allah.
Insha Allah.
Za a ɗan fitar da wasu.
To kaga dama mun ce za mu yi magana ne akan illolin rushewar gidan aure. To gara dai tunda wannan duk me zan ce, kamar ma'asasa ce ko da ake ɗoɗɗorawa da auren zai rushe gidan auren. To mu ɗan tsaya a nan sai mu ɗaɗɗauko kuma wasu abubuwan illawar don su san cewar akwai fa illa a irin waɗannan abubuwan, illolin suna nan baja-baja, wani ma ba za mu iya faɗar su ba.
Illolin rushe gidan aure.
To bismillah.
Anti Lami, bari in ja mu baya kaɗan.
To.
Mai sauraron nan da ta yi mana tambaya ta faɗi illa ɗaya. Ko ya faɗi illa ɗaya, ya ce ‘'ya'yana sun gujan. To la yana ɗaya daga ciki.
Sosai.
Daga cikin manyan sa Anti Lami.
To shi an ma rabin ai ya ma riga ya mutu ma ai.
Shi ne to shi kin ga wannan ai zan ƙulla zance ne.
To. Yawwa.
Wannan ‘'ya'yana sun raba. To wannan mafi muninsa kuma shine ‘'ya'yana sun zama maƙiyana. Sammin kalbaka ya akulak. Ina ci da karena yana gaɗa ni. Ina ci da karena yana kawo min hari. Shine rusasshen gidan aure. Zai zama Anti Lami yana ci da iyalin. Iyalin suna tsanarsa. Saboda yana mu'amalantar gangar jikinsu ne. Baya gina ruhinsu.
Ruhinsu.
Babu connection, ba alaƙa tsakanin ruhinsu Anti Lami da ruhin iyalansa. Sai zama ya samarwa da kansa maƙiyansa. Da yawa daga cikin shugabanni za ki ga na jikinsu ne yake karya su.
Ƙwarai.
Me yasa? Su suka fi cin moriyar abin. Saboda babu alaƙa ta ruhi. Zaman 'yan murna ake yi. To daga cikin illolin mutuwar aure za mu kasa shi gida shida ko biyar. Na ɗaya shine illar mutuwar aure ga namiji. Mun fara ga namiji saboda al'ummarmu da dukkan yawanci manazarta. Anti Lami, in an ce aure ya shiga matsala ko ya shiga ko yana da zai mutu ko me, mace ake tausayawa. Har shi ma namijin ya yadda in ya saki mata ko in ya tozarta mata ita ce a wahale. Ni zan fita in mu'amala ta da mutane, in ci abinci ko a gurin abokai, ke ce kike zaune a gida, gida zai ƙi miki daɗi. To me illarsa a kanka? Oga at the top.
Ne mana.
Oga at the top. A cikin garin nan wata baiwa Allah take ban labari, ta ce sun kai su wajen 30 a gun babansu. Amma an je asibiti, likita ya faɗi me za a dinga yi, irin ɗan tirenin ne a gida. Ya ce wallahi ana zafi, ƙaninsu da ya rage a gida zai iya kulle ƙofarsa da taga, ya jiƙe sharkaf da gumi akan baban ya gano yana gidan, ya zo ya ɗan riƙe shi wannan tirenin ɗin. Su 30 an rasa, ta ce sai dai su mata ne wataran suke iya zuwa gidan. Saboda rusasshen gidan aure ne. Namiji ka ɗau wannan, wallahi ba za ka yi bambancin wahalarka da na mata, ita za ta sha wahala lokacin da gidan aure rushe, lokacin da take da ƙarfi a jikinta.
Take tarbiyya.
Take tarbiyya. Kai kuma wallahi sai ka yi rauni za ka gane shayi ruwa ne.
Ruwa ne. Ƙwarai.
Ka kula lokacin da kake yin ɗagawar da isar, da me kake faɗan? Ƙarfin jiki ko na tattalin arziki? Dukansu gaya min dawwamamme.
Babu.
Na jiki dai automatic ne. Ka san yanzu ma raguwa kake tunda ka kai 50, ka kai 60, ka kai 45.
Sosai.
Na tattalin arziki ne za ka iya cewa zan shekara ɗaya. Anti Lami, a wannan duniyar da muke ciki, 'ya'ya suna ture uba su ebi kuɗin da ya kwanta a kai ko su kashe shi. Ya in ka ɗauko na waje, akwai wani na waje da aka ɗauko ya zo ya kula da kai cikin aminci?
Kai, sai an duba.
Asibiti ana kai ka ce za a ina mai jiya. Duk kuɗin ku asibitin. To wallahi, wallahi maza mu sani matsalolin da muke haifarwa a gidan aure, mu ne muke haƙawa kanmu wallahi rijiya gaba dubu, kuma a cikinta bala'ai ne a ciki.
A wadai daga cikin garuruwan Arewa, Anty Lami. Gida ne da gaba ɗaya bai fi 40 by 40 ba in ya kai. Da mata uku a gidan da 'ya'ya. Amma mijin ya mutu ya awa 11 ba a sani ba, sai da ya kakkantare.
Ba a sani ba. Subhanallah, subhanallah.
A ɗakinsa da ya zaɓa daga ƙarshe yana hanyar soro, da ɗaki a soro da ƙofar shago a waje. Amma 'ya'yan nasa akwai waɗanda suke rayuwa a kusa da shi sun yi aure, amma ba mai juriyar ya leƙa ya ce ina kwana.
Ina kwana.
Balantana a ga a yaya kwana. Yana da shuga, ya yini a cikin ba haya ko najasa ba wani abu ba ne idan shugansa ya ɗaga. Akwai lokacin da sai dai ya yi kiran ɗan ƙaninsa.
Eh.
In ya ga maƙoci zai wuce, in ya ɗaga hannu ya rubuta ya ajiye dama, sai dai ya nuna ma ka karanta, kira min wannan lambar. Ka ce ina kiransa, a kira ɗan ƙanin, tunda wataran ya ɗaga hannun in shugan yayi ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Gidan kuma da 'ya'yansa. Da ana tattaunawa shi ya ce ba abin da bai musu na dukiya ba, na ce shi ka ɗauka shi ne.
Shi ne.
Na ce amma a duk matanka wace ce baka daka a gaban 'ya'yanta ba?
Ko cin mutunci.
Wace ce baka yi cin mutunci na yankan ƙauna ba?
Su kuma sun riƙe.
Na ce kana zaton wannan abin ya tafi?
Sun riƙe a zuciyarsu.
Yana kuka ya ce yanzu ya za a yi a sasanta? Na ce shi ne mafita.
Gaskiya.
Sai da aka zauna muka samu waɗanda suka goge a harkar counseling, aka zauna da 'ya'ya, aka yi ta zama da 'ya'ya. Suka gano in sun lura da shi ba da shi suka lura ba. Shi yanzu ya gama rayuwa. Mutuwa yake jira ya je ga hisabi, ku ne da rayuwa. Abin da kuka yi masa shi za ku gani.
Ƙwarai.
Da ƙyar da lallashi, da tsoratarwa da tazir, aka samu wasu suka fara piping down. Suka fara ɗan kula da shi. Daga fara kula da shi ashe rabin ciwon damuwa ne.
Damuwa ce.
Sai ga mutum ya fara fita waje. To saboda haka maza daga cikin illar da yake mana, na ɗaya yana lalata alaƙarmu da Allah. Mu sani iyalai ababen kiwonmu ne.
Ƙwarai.
Tozarta su lalata alaƙarka da Allah ne. Ma'aiki ya ce yo kun sani ma ko Allah yana tausaya muku yana azurta ku ne saboda raunanan da kuke lura da su, saboda raunanan da kuke azurtarwa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu zai ɓata sunanka a idon duniya. Mutum ake kiwo ba dabba ba. Anty Lami yanzu nan maganan nan da nake ba wai ƙasa ƙasa ne ba, ba duba ba. Amma wallahi kin hasaso wani da kika sani kin san yana tozarta iyalinsa. Kuma kin ga mutuncinsa a zube yake a idonki. Akwai wanda zai je aikin alheri da kunne na. Aikin alheri ya Anty Lami, amma kin san me aka ce? Yan sai ka je za ka ga wulaƙantacciyar rayuwar da iyalinsa suke. Akwai wanda matarsa yana jin kunyar su jera. Saboda in an ganta sai ka ce a ƙulla kama a ƙulla mata igiya ai tashe.
Ba kyan kama.
A yankwane. Shi kuma gashi nan ke kya ce shi ne wa.
Fes fes. Eh.
To zubar da mutunci. Duk abin da kake fanfanfayau banzaye ake ganin ka a idon jama'a. Sannan na uku shine timing bomb. Wannan mummunan tasirin da mummunan hoton da kake sawa a zuciyar 'ya'yan da ƙaddarar rayuwa da zubi da tsari da Allah ya wa duniya ya kamata 'ya'yanka su ji ƙanka. To wannan shi ma kana zuba musu muguwar guba. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da su kuma wannan yake tasiri a kai shine mummunan sakamako da za ka samu ranar alkiyama. Abu na biyar da za mu tsaya a kansa shine rashin zaman lafiya. Anty Lami, da yawan maza suna ganin wai sakin wannan auri wannan zai ba su zaman lafiya. Wa ya gaya ma?
Ina.
Wa ya gaya ma?
Ko sake-saken ma ai ba zaman lafiya ba.
Wallahi wannan turoma tana kanka, tana cikin ƙwaƙwalwarka.
Sosai, sosai.
Akwai uban da na sani shekararsa 70 da wani abu. Anty Lami, wallahi har yanzu sai ya yi ƙarya yake zama lafiya.
To ai ya saki wannan, ya saki wannan, ya saki wannan.
To, ya zama maƙaryaci.
Kuma 'ya'yan sun ɗaga, 'ya'yan duk waɗanda ya saka. Sai ya tara sai ne musu ƙaryar ba sakin mamanku ne ba, wance ce ta yi mata asiri, wance ce ta yi mana asiri. Sannan za su iya gaishe shi.
Ha.
To da haka turo da za ka tara wa kanka, za ka tsufa a gigice.
Ƙwarai.
Wani dattijo da muke yawan ba da labarinsa ya kalli wani yaro ɗan ƙanwarsa, ya gan shi da 'ya'ya wajen biyar ko bakwai, duk uwarsu tana gida, uwarsu ɗaya. Ya ce ko yaji ba taɓa bai sa kuka. Ya ce wannan haƙurin na kasa yi. Ba wacce ban ciwa mutunci wa jibi yaran.
Kuma eh.
Yanzu ga sun fi 10. Ya ce ba da na isa in aika. Ya ce wancan ne zan iya aikansa, to amma sai abin da na gani. Ya ce wallahi in abinci ne zai iya ci. Idan kuɗi ne daman abin da ya ga dama zai siyo min.
Sannan ya kawo maka.
Ce kuma ba magana mai daɗi. Ce kuma kaga yanzu zan iya zuwa da kaina ne. To maza mu sani ba iya mata ne sai ta gayyara ba. Kuma wallahi in Allah ya so jaraba ka, za a yi ta gigita ka ɗin da duk abin da ka riƙe ma a matsayin shi ne mafitar, wallahi sai ya hargitse. Kuma rayuwarka suna faɗa manazarta. Duk lokacin da ka ga kuna ta saɓani da alheri, kana faɗa fitintunu, to ka je ka duba alaƙarka da iyayenka. Duk lokacin da ka ga ga samu a hannunka baka jin daɗinsa yana rushiya, Anty Lami, ka duba alaƙarka da iyalanka. Wallahi ba za a baka ka ji daɗin duniyar dukiyar ba. Wata iska ce za ta yi maka wahala, tana walagigi, kana ƙoƙarin kyautata maka tana ganin ka banza, wallahi. Kuma kai banzan ne. Ka ƙi sharar, menene ake cewa ka Wallahi kai ta kasuwa kuma ka kasa ba ciniki.
Masallaci. Sai ya ta kasuwa.
Abin duk da ka iya iyalan ka tozarta su, sai ka je ka yi wa wata sakarya wata banza. Kuma kana tafiya tana ganin ka a banza.
Ƙwarai.
Wata take gaya wa wani abokin fa shi ma sheɗanarta ne. Wai suna ma sheɗana, amma tana gaya masa ga wannan tsinannen ɗan iskan tsohon zai zo. Shi mai bata kuɗin shi ne tsinanne. To mu kalli wannan, wallahi duk wanda ka ƙi lura, ka ƙi tsaya ka ƙulla alaƙa kyakkyawa da iyalanka, ka ƙi ka tozarta su har ka bari aure ya rushe, gidan aurenka ya rushe, to wallahi ba gazawa kai ba. Kana da ability yin wannan. Ka kai shi waje ne. Wannan da ka ƙulla alaƙa abokanka ba a faɗa da kai. Ka iya zama da mutane a gun aiki, ka iya zama da mutane a kasuwa, ka iya lallashin kwastoma. Wannan dabarar ka ƙi amfani da ita, ka fita da ita kana amfani da ita a inda batta da amfani.
Amfani da ita a wajen da ba zai amfani.
Amfaninta is too limited. Wallahi ban taɓa faɗa komai ba, amma ka saki mata biyu. A unguwan nan ban da abokin faɗa, amma kullum sai kai da matarka. Wane irin dolo ne kai? Ka iya duk dabarar zama da kowa sai wacce aka ce litaskunu ilaiha. Na biyu, gaba ta biyu shine tasirin mutuwa, tasirin rushewar gidan aure akan mata. Daman mata yanzu su kawai matashiya zami, in Allah ya kai mu fitowa ta gaba sai mu. Wata yarinya, Anty Lami, ban san matasa mata kuna da hankali ba. Yawanci ni ina zaton wayo ne da ku, ko kuma hankalin ba irin wanda muke so ba ne. Amma wannan mai hankali ce, Anty Lami. Kin san me ta gan? Kuka take. Ta ce sun je gidan masu larurar ƙwaƙwalwa ɗin nan. Ta ce wallahi section da suka gani na mata, waɗanda gaba ɗayansu kuma depression ne. Ruɗewa ne da rikicewar ƙwaƙwalwa ta gidan aure. Tana son sa, yana son ta, ba su iya rayuwa ba. To mata, daga cikin manyan illa in baki taka tsantsan ba shine wallahi za ki ƙwaƙwalwarki saitin da alignment ɗin da wheel balance ɗin zai hargitse. Kan ki ce meye wannan, wallahi an fara kwatance da ke. Kin je asibiti ya fi 100 kuma ba nan ne maganin ba. Shi ya saka wajibinki ki zaunar da gidan aurenki lafiya. Da yawan waɗanda aurensu ya mutu danginsu sun fi gano musu wai sun rasa namiji da za su yi mu'amala da shi ta auratayya. Wallahi ba maganar namijin auratayya ba ne. Zama kawai lafiya da namiji yana sa wa mace ƙwaƙwalwarta ta saitu. Da Bahaushe ya ce auren buta ba da wasa yake ba. Duk mace duk shekarunta da tsufanta, zama lafiya da mijinta kaɗai yana saita mata ƙwaƙwalwa.
Sosai.
To da haka mata, wannan shine basic. Amma idan muka zo in Allah ya yarda sati na gaba za mu fito da abubuwa ko da guda shida ne. Ku gane illar, ki gane cewar ba wai dan yanzu kina aiki kin samu kuɗi dan ta kewaye ku yi faɗa da shi ba ne, shi ɗin banza.
A'a, you still need him. Hunna libasin lakum wa antum libasin lahunna. Sutura Allah ya siffanta shi da shi. Aikinki ba sutura ba ne, wani means ne na rayuwa. Kada ki ga iyayenki maɗaukaka, kada ki ga 'ya'yanki sun girma, har gobe idan wannan gidan idan ya rushe, za mu faɗi tasirin da zai miki a rayuwa a sati na gaba insha Allahu. Jagorar shirin, zan mai da abin magana hannunta, mai ta faɗi lambar waya. Kun san ai mata wai in ba su.
Ai ba wai ba ne.
Wai ne.
Ai ba wai ba ne. Kowa ya sani in ba mu ba gida, in muka yawa gidan ya gyaru tsatsa.